Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Furen Juji. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wani irin juyi Maryam ta mai da idonta ta rintse su gam, tana jin wani irin tuƙuƙi a zuciyarta a lokaci guda. Da Uncle ya sani da bai kira mata sunan wannan mayaudarin ba a cikin wannan yanayi da take na shauƙi. Miƙawa Aslam wayar ta juya ta ba da baya tana mai fuskantar bangon ɗakin. Hira suka yi sosai da shi da Aslam ɗin. Har yana ƙyalƙyala dariya. Jin dariyarsu da Aslam ya sa har ta ɗan rage jin zafin da take ji da farko. Bayan Aslam sun yi sallama da Yusuf ne ya ce ya ba wa Little Mom ɗin waya. A hankali ya kira sunanta bayan ta karɓi wayar hannun Aslam ɗin. Jin Yusuf ɗin ya kira sunanta cikin jan murya da kara harshe, murya ƙasa-ƙasa ya ce, "I miss you, Maryam." Wani yar Maryam ta ƙara ji. Ta ƙara lumshe idonta a hankali, fuskar ta ƙumshe da murmushin jin daɗin abin da ya ce mata. A zuciyarta ko mamakin jin kalmar da wai Yusuf ne ke faɗawa ita Maryam hakan. Anya kuwa ba wai kunnuwanta ne ke mata ƙarya ba? A hankali ta buɗe daradaran idonta, a hankali ta kai kallonta ga ƙofar shigowa ɗakinsu, kamar mai kallo idan babu mai ganinta ko jin me za ta ce. Amma sai kuma ta ji bakinta ya nauyin faɗa mai kwatankwacin kalmar da ya faɗa mata. Jin da ya cewa ba za ta amsa mai bai sa cewa, "Okay, well, ina aiki but anjima zan kira in ji amsa ta." Da haka suka yi sallama da junansu yana mai mata bye. Ya ɗago kai a hankali bayan ya ɗan kalli wayar kamar mai son ganin wani abu a cikin wayar, gami da sakin wani irin lallausan murmushi. Carab suka ido biyu da aminin nashi da ke zaune gefe yana mai wani irin kallo cikin ƙura Yusuf ɗin ido. Duk da Yusuf ɗin ya ɗan ji nauyin yadda abokin nashi yake kallon shi cikin mamaki. "Me yake faruwa?" Ya ce wa Sony ɗin cikin ɗaga hannayen shi biyu da kafaɗar shi. "Nothing," in ji Sony ɗin ya mayar mai da martanin amsar shi kai tsaye. Dukkaninsu hankalinsu ya koma gurin ayyukan da suke yi ne. Kafin wani ɗan lokaci Yusuf ɗin ya furzar da iska daga bakin shi, a lokaci guda kuma ya wata ‘yar miƙa. Gaba ɗaya Sony ya dangwale takardar da ke a hannun shi, ya ɗago kai cikin mamaki yana cewa, "Who is the lucky girl?" Yusuf ba tare da ya kalle shi ba ya ci gaba da aikin da ke gaban shi kawai. Har zuwa lokacin da Sony ɗin ya karaso gurin da yake zaune. A saman tebur ya zauna gaban Yusuf ɗin. A hankali ya sa hannun shi ya karɓe takardar da ke hannun Yusuf ɗin. Cikin zolaya ya ce ma Yusuf wanda ya ɗago kai yana kallon Sony ɗin, "Tell me, how she look like?" Yusuf wanda ya so ya ɗaure fuskar shi amma sai ya kasa saboda yadda Sony ya tsire shi da ido. Dariya suka ƙyalƙyale a lokaci guda gami da tafa hannayensu cikin na juna. Sony ya ce ma Yusuf ɗin, "You are now in the team." Nan dai ya dinga yi wa Yusuf ɗin ‘yan tambayoyi akan ko wace ce wannan yarinyar mai sa'ar da har ta samu sace zuciyar wannan muskilin matashin mai ji da kanshi akan ‘yan mata shekaru da dama. Sony ya ce yana son ya ga how beautiful she is. Yusuf ya murmushi ya ɗan juya saman kujerar shi sannan ya tsaida idon shi ga Sony ɗin ya ce, "She is not beautiful as you think, but she is very religious." Sony ya ce cikin zolaya, "Really?" Kai kai Yusuf ya ɗaga mai alamar iyaka ne. Dariya suka yi wa junansu suka tafa hannayensu a cikin jin daɗin kasancewa tare da junansu. Wata guda Sony zai yi a cikin ƙasar shi kafin ya koma inda ya fito. Ya je kuma zama. Sallar shafa'i da wuturi ta gabatar, daga inda ta idar da sallah take zaune tana gyara jikinta a hankali. Ta yi shirin kwanciya barci. Ta miƙe a hankali zuwa gurin shimfiɗar yaran yayan nata ta gyara musu kwanciyarsu, inda ta bi su ɗaya bayan ɗaya kamar kullum ta tofa musu addu'o'in shiga barci. Esin ɗakin nasu ta ɗan kunna musu don ɗakin ya ɗan ɗauki sanyi kafin barci ya kwashe ta. Da bismillah ta hau gadonta ta kwanta a hankali. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke saboda sanyin da ta ji yana shiga jikinta, ga kuma wankan da ta yi ta dinga jin tamkar an cire mata wani nauyi ne a jikinta. Idanunta ta lumshe gami da jawo bargonta har zuwa wuyanta. Ga mamakinta ƙara wayarta ya shiga yi a cikin wannan daren. Da sauri ta miƙa hannunta ta ɗauko wayar da ke ajiye a side drawer ɗin gadonta. Yusuf ne, don haka ta yi mamakin jin kiran shi a cikin wannan dare, don bai fiye kiranta ba bayan 10 na dare.
Da wata ƙaramar murya ya kira sunanta, amma sai ta shiru tamkar ba ta a online ɗin. Ya san cewa tana jin shi, amsawa ne kawai aiki a gare ta. Wanda hakan na ɗaya daga cikin abin da ke ƙara burge Yusuf ɗin akan Maryam, wato jan aji. Dan haka ya ci gaba da tambayar da cikin muryar shi mai kama da an tilasta mai yin magana. Kusan hirar haƙuri ya bata na jin shi da ta shiru kwana biyu. Wanda aiki suke yi sosai shi da Sony da ke ƙara mai fasaha akan harkokin business ɗin shi. Cike da farin ciki Maryam ke sauraren shi a lokacin, amma ba za ta iya bayyana mai hakan ba a fili. A ƙarshe yake shaida mata cewa Sony zai shigo Kwantagora saboda ya ganta. Sai a lokacin Maryam ta yi magana cikin ‘yar siririyar muryarta ta ce, "Ni?" Da murya kamar wacce za ta yi kuka a lokacin, daman ya san hakan zai faru don sanin halinta da yi. Jin shirin da ya yi yawa ya sa shi cewa Maryam ɗin dare ya yi ta kwanta ta huta, dama don ya ji muryarta da lafiyarta ya sa ya kira ta. Maryam wacce ta ji daɗin abin da ya ce ta ɗan ji kunya ya ɗan lulluɓe ta tamkar yana gurin. Hakan ya sa ta kashe wayar cikin sauri ta koma saman fulo ta kwanta da gingine tana tunani. Shi ko Yusuf ɗin ya mai da kanshi saman kujera yana mai lumshe idon cikin jin wani irin farin ciki a rayuwa. A duk lokacin da yake waya da Maryam, shi kaɗai ya san irin yadda yake shiga. Ya kasa fahimtar ko meye dalilin hakan, kasancewar ai ba ita kaɗai ba ce mace ta farko da yake waya da ita. Amma sam bai ji wannan yanayin gurin sauran matan da yake waya da su ba. Maryam wacce tun suna waya da Yusuf take jin alamar call na shigowa wayarta, amma ba dama ta duba. Dan suna saman network ita da Yusuf a lokacin babu jin ash. Jin saƙo ya shigo ya sa ta saurin ɗaukar wayar da ta ajiye a bayan filanta. A zatanta mutumin nata ne ya mata text ɗin "Nice dream". Ga abin da ta gani a rubuce kamar haka. Maryam, kin bani mamaki sosai, kuma na yarda cewa kuɗi suna iya canza mutum ko shi waye. Amma ki sani kin yi babban kuskure a rayuwarki na zaɓa ɗan Ibo a matsayin gwaninki. Duk da na san ba don Allah kike son shi ba, saboda dukiyar shi kawai yarki makwaɗaiciya ta sa ki son shi. Ido ta rintse don jin irin yadda ya aibanta mata ‘yar uwa. Zamanki ustaziya Kamila ashe duk na iya baki ne bai kai ciki ba. Idan har da gaske ke ustaziya ce, ai abin da kika tsayar hujja a kaina ba zai zama hujja ba, sai dai ki min uzuri da nasiha a kai. Har in daina, dama ba so na kike yi ba, kin dai yi amfani da ni kin cimma manufarki kawai. Na haska ki gari an san ki. Idan ta taka Idonta ta ƙara rintsewa saboda jin wani irin abun da ya tokare mata a zuciya. Bari ki ji Maryam, da a ce wani ne zaki aura ba furen kan juji ba, wanda daga ƙarshe zaki faɗa cikin dangin arna ki haifa ma arna jikoki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da kawai Maryam take iya nanatawa kenan, dan ba za ta iya ƙarasa karantawa ba. Barci da gajiyar da take ji a lokaci guda ta neme su ta rasa, saboda wani irin ɓacin rai da ya rufe mata zuciya. Shi AA bai ji kunyar faɗar hakan ba akan ‘yar uwarta. Sau nawa yana lallashinta akan ta yi mai hanya gurin Yusuf ko ta faɗa wa antinta akan a taimake shi ya samu aiki a Abuja don ya bar wannan lecturing ɗin. Amma ita Maryam ɗin ke nuna mai cewa hakan ba daidai ba ne, zubar da mutuncin shi ne. Amma wai shi ne yau har zai kira ta da cewa makwaɗaita? Ita wane kwaɗayi ta da har za a yi mata wannan laƙanin? Abin da take gudu kenan tun farko, ɗaya daga cikin abin da ya sa take amincewa da zancen Yusuf ɗin kenan. Gashi tun duniya ba su ci ba an fara mata gori a kan wanda ita sam ba laifinta ba ne. Hawaye ne masu ɗumi suka sulalo mata daga cikin idonta zuwa kumatunta. Zaune take a bakin gado, kafar ta zuba a ƙasan gado, idonta na kallon ƙasan ɗakin kamar wacce ke neman wani abu a ƙasan gurin. Miƙewa ta ƙara yi tsaye zumbur kamar wacce aka tsikara. Hannunta ta kai wa naushi da suke a dunƙule guri guda. Komawa ta yi guri da ta tashi ta faɗa da ƙarfi saman gadon tana mai rintse idonta. A hankali ta kai kwance daga gurin da take ta zauna idonta a rufe. Sai kuma hawaye suka fara malalowa daga idon nata. Daga nan har dare ya raba a hankali barci ya sace ta ba tare da ta sani ba. Antiti ta ce ba ta ga Maryam ba a waje yau, don haka ta leƙa ɗakin nasu. A zaune ta hango ta ta takure guri guda a saman sallayarta. Idonta da ta ci kuka a cikin dare luhu-luhu don kukan da ta ci da dare. Maryam a cikin wani irin murya wanda ke nuna damuwa.
Anty Dije ta kira sunan Maryam ɗin da shi inda ta ce, "Haba Maryam, wai ke yaushe za ki fitar da damuwar zancen nan a zuciyarki?" Cikin idon da suka rine mata saboda wahalar da suka sha ga kuka ga rashin samun isasshen barci ta ce, "Anti, ni ban fa sa wani zancen damuwa a raina ba, kawai dai fa irin zargin da mutane ke mana ne akan wannan zancen." Murmushi Anty Dije ta yi da ta ji abin da ƙanwata ta faɗa. Ta kai zaune bakin gadon. Bakin gadon su Maryam ɗin ta ɗan ɗago kai tana wa Maryam ɗin kallo. Ta ce, "Ni wallahi Maryam, duk abin da za a ce bai dame ni ba sam. Don Allah ya san zuciya cewa ba na kwaɗayin dukiyar Yusuf. Dan ban taɓa roƙon shi komai ba, ko da kuwa akan yadda zai tallafa wa addinin shi ne." Maryam wacce ke takura gefe guda ta sauke wani nan nauyin ajiyar zuciya a lokaci guda. Sai a lokacin Maryam ta yi magana ta ce, "To amma ai mutane ba sa gani su. Dan kin ga kowa zargin ki yake yi akan cewa kin sa dukiyar Yusuf a gaba kuma. Ba dan Allah kike tare da shi ba, saboda abin hannun shi ne kawai." Murmushi mai ɗaci Anty Maryam ta yi a lokacin saboda jin abin da ‘yar uwarta ta ce. Sai dai a cikin zuciyarta ta ɗauka cewa wani sabon fitina ‘yar uwar nata ke son jawowa kawai. Hannu Maryam ta mika ta ɗauko wayarta da ke gefenta. Daidai gurin text ɗin da AA ya turo mata cikin dare ta nuna wa Anty Dija. Sai da ta gama karantawa tas sai ta wani dariya mai kama da yaƙi ta ce, "To shine mai Maryam har kike wahal da kanki a kai? Ai har fiye da wannan sai kin ji a gurin mutane, balle shi AA da ke ganin cewa saboda dukiyar Yusuf ne kika ƙi shi." Maryam ta ɗago kai cikin kumburarrun idanunta tana kallon Anty Dije da mamaki. Ta ce, "To anti shi." Sai Anty Dije ta dakatar da ita daga abin da za ta faɗi da alamar ɗaga mata hannu. Ganin hakan ya sa Maryam yin shiru cikin ladabi tana mai dukar da kanta ƙasa. Cikin murya mai kama da faɗa ko lallashi anti ke magana, "Ki kwantar da hankalinki, duk abin da wani zai ce ki share shi, hasada ne kawai irin na ɗan adam. In ba shi ba, da inyamuri da musulmi da bayarabe da bature ke har balarabe idan ka aura sai an yi zinɗanka. Saboda haka daga yau duk abin da wani zai faɗa ki dake ki shanye, ki yi wa mahaifinki biyayya kawai." Kai kawai Maryam ta gyaɗa mata alamar ta gamsu da bayaninta. Anty Dije wacce ke daga zaune ta miƙe tsaye tana cewa Maryam ɗin, "Ki tashi ki kama harkar gabanki. Ki raba kanki da tunani haka, kada ki sa wa kanki damuwa da har hawan jini zai kama ki a banza." Daga haka ta bar ɗakin inda Maryam ta bi bayanta da kallo har zuwa lokacin da ta fice daga ɗakin. Zaune yake saman lallausar kujera guda ɗaya cikin waɗanda ke cikin falon. Duk hankalin shi na ga Jibrin wanda ke bashi labarin irin yadda mutanen yankin ƙasar Kwantagora ke da dawakai masu lafiya, da kuma irin yadda matasan yankin ke wasan polo ɗinsu cikin al'adunsu, da yadda suke hawan daba a garin, irin yadda matasa suke ƙara ƙawata abun gwanin ban sha'awa. Sony wanda sai yanzu ya ɗan gyara zama don ya magana, ya ce, "Very interesting. How I wish to be there." Yusuf wanda tun fara hira tsakanin Jibrin da Sony bai ce ƙala ba, sai yanzu ya ɗan gyara zaman shi ya daina rubutun da yake yi a cikin system ɗin shi. Ya ɗago kai ya ce wa Sony ɗin, ai sai ya gansu da idon shi zai gane abin da shi Jibrin ɗin ke nufi da kyau. Sony wanda da farko ya so ya magana akai, amma kuma sai ya ga cewa hakan shi ya fi dan ya gani da idon shi. Sai dai kuma matsala guda ce a gurin shi, ba komai ba, saboda jin da ya cewa da mota za su yi wannan doguwar tafiyar. Shi ko tafiya ko a jirgi ne baya son mai tsawo sosai don baya son zama da yawa guri guda. Gashi kuma yana jin daɗin labarin da Jibrin ke mai na al'adun mutanen ƙasar Kwantagora. Don haka ya ji kawai zuciyar shi na ba shi shawara akan ya tafi ya gano wa idon shi komai. Sai murmushin shi suka ji kawai yana sai muryar shi kawai suka ji yana cewa, "When are we going there?" Ba Yusuf ba Jibrin wanda ba wai ya san Sony ɗin ba ne da farko, sai da ya mamakin jin maganar da ya fito a bakin Sony. Ya ɗan ɗaga musu gira irin na gogaggun 'yan duniya ya ce, "Yes, of course, I want to be there." Yusuf wanda ke sauraron su duk zancen da suke yi, murmushi ya yi kawai. Tun safe take expecting ɗin wayar shi amma sai ta ji shiru. Tunani take ta kira shi amma kuma sai take jin nauyin hakan, amma kuma maganar da Safiya ta yi mata akan ta yi ƙoƙarin cusa kanta gare shi ko da ba ta ra'ayin hakan. Don haka ta ji wani ƙwarin gwiwa ya zo mata a lokaci guda na ta kira shi kawai. Ba ɓata lokaci ta ɗauko wayarta da ke saman gadonta, dialing ɗin lambar shi ta yi.
A lokaci guda ta ji kiran ya shiga, har zuwa lokacin da kiran ya katse ba tare da an ɗaga wayar ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.